أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna matuƙar godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama da iko na dawowa a cikin wannan hili mai tare albarka, hili da muka sa wa suna likitanci a addinin musulunci. Wanda yanzu haka kai tsaye kuke kallon wannan ɗauka daga nan Pharmacie Islamique Rahama da take ƙasar Nijar a cikin garin Tawa, Karce Kufantawa. Wannan ainihin wato takaitaccen nasiha ta shahi fawa'id na wal'afsu, wato fa'idodi waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saya a cikin al'afsu, shine ɗan ƙumasu. Wannan shine ake ce ma al'afsu, ɗan ƙumasu. Yana ɗaya daga cikin magunguna waɗanda ɗiya mata suke amfani da su wajen ainihin wato macewar matantaka. Matar da take da ta samu aihuwa, ma'ana wurin aihuwa sai ta buɗa. An fahimta? Eh, ko kuma abin nan aka jawo ɗan ɗa sai aka samu matsala ta ƙara. To mace tana amfani da shi wajen macewan matantakarta. Wanda shi wannan al'afsu ɗan ƙumasu ana amfani da shi ne ta ɓangaren ainihin wato alkharij, shine abin da ya shahi matsaloli na waje, ba abin da ya shahi ciki ba, ma'ana ba a shan shi. An gane? Sai dai ana sanya shi na ko ga man zaitun ko kuma ga zaitulos, ko a kwaɓa shi da zumuwa, ko a jiƙa cikin ruwan zafi a kwarkwara baki ga maƙarun ne, wajen ciwon maƙarun ne, wajen ciwon akahe ne, wato sai a daka shi a yi gari a garwaya tare da zuma sai a riƙa shafawa ga akahe ana ɗaurewa. Haka wajen tsawon gashi ana haɗa shi tare da khal, a sa tare da man zaitun, a sa garin sai a kwaɓa a sa ga gashi. Wajen matantaka ta ɗiya mace, matar da take so ta mace matantaka ta, wato ta mace matsak, an fahimta, ma'ana ta mace fiye da duk yanda ake tunani, za ta koma kamar yanda ka san albikir, shine abin nan budurwa. Sai dai bambancin shine wato ita budurwa lokacin da ake fitan mata da ƙurciyar jini yake fita, ita kuma wadda ta yi amfani da al'afsu ɗin wato jinin bai hita, amma za a je maci fiye da duk yanda ake tunani. Ana garwaya shi tare da ildolib, hakan ga sai a kwaɓa shi kaɗan garin shi sai a shahwa, ko da ƙaiƙayi ƙaiƙayi wanda mata suke fama da shi, ko lalakun ruwa masu wari da ƙwayoyin microbe, ƙwayoyin infection, ƙwayoyin bacteria, abafiliyati, aljarsum, duk waɗannan ƙwayoyi wanda suka shahi jihazin tanasiliya, na'ura mai kula da tsiraici na ɗiya mace, aka ce wannan afsu yana kashe waɗannan ƙwayoyi da izinin Allah. Kuma mace tana iya ta daka garinsa sai ta ɗibo ɗan kaɗan ta sa cikin ruwan zahi, in sun huce sai mace ta yi toilet da su, ta wanke matantakarta. Duk abin da ya shahi matsaloli na matantaka, ɗiya mace take rabuwa da su da izinin Allah. Ana amfani da shi wajen ainihin matsaloli na gashi ko kuma zubowar lalakun ruwa farare ko kuma wajen basir, duka ana kwaɓa shi tare da zumuwa da zaitu khuro sai a riƙa matsawa. An fahimta ko? Ana amfani da shi wajen abin nan ƙwagwaro wanda yake kumbura, ko kuma wajen tumbi wanda yake abin nan ya saki, ko matantakan mace irin wajen su suƙutun rahim nan, duk ana amfani da shi. Al'afsu shine ɗan ƙumasu. Wannan shine ake ce ma ɗan ƙumasu. Allah ya amfanar da ni da ku gaba ɗaya a cikin wannan bayani, da fatar za ku yi amfani da wannan nasiha, a yi ƙoƙarin taimaka ga 'yan uwa musulmi maza da mata da suke cikin hanyoyin sadarwa daban-daban domin mu amfana da likitanci na addinin musulunci. Wanda yanzu haka kai tsaye kuke kallon wannan nasiha daga nan Pharmacie Islamique Rahama da take ƙasar Nijar a cikin garin Tawa, Karce Kufantawa. Domin neman ƙarin bayani ko tambayoyi akan lahiya ko neman magunguna don warkar da cututtuka na rashin lahiya, za ku iya tuntuɓa Pharmacie Islamique Rahama akan waɗannan lambobi: 96 67 99 43 ko 90 30 65 26 ko 94 85 79 39 ko 93 88 27 30 ko.
Ko ku hau a shafi na na YouTube domin haɗuwa da dukkan nasihohi da muke gabatarwa wayanda suka shahi likitanci a musulunce da tambayoyi akan lafiya, sama adres kita da za ku rubuta Malam Hassan Akkadi, ko a YouTube, ko a Cibimat, ko a Google, duk inda kuka rubuta waɗannan haruffa da kyau, tabbaci hakikan za a haɗa ku da jerin nasihohi da muke gabatarwa wayanda suka shahi likitanci a musulunce da tambayoyi akan lafiya. Ko ku same mu a nan ƙasar Nijar, a cikin garin Tawa, karce Kufantawa, Pharmacie Islamic Rahama. Duk abin da kuke nema na magunguna da warkar da cututtuka na rashin lahiya, tabbaci hakikan za ku samu su a nan Pharmacie Islamic Rahama. Haka waɗanda suke da buƙatar wannan ɗan ƙumasu daga kowane yanki na duniya, inda kuna da buƙatar shi, za mu iya tura muku shi ku samu haɗuwa da shi da izinin Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.